A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan yadda ake damfara ta intanet. Kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen kare rayuka da dukiyar al'umma. Da ƙetare a labaran kuma ana sa ran zaɓen sabon Fafaroma a Rome. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan yadda ake samun ƙaruwar aikata laifuka da damfara ta intanet a yammacin Afirka. Ministan harkokin wajen ƙasar nan, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar ne ya bayyana damuwar a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar sa ya fitar. Ministan ya yi zargin cewar masu aikata laifin ta intanet sun aikata hakan a kan 'yan Najeriya ta hanyar yi musu romon baka. Dai masana harkokin sadarwa a ƙasar nan na ganin akwai sakacin hukumomin ƙasashen waje wajen aiwatar da dokoki da ke baiwa hukumomin da ke sanya idanu damar yin aiki da suka dace don magance wannan matsalar. Wannan na zuwa ne bayan asarar kuɗi da 'yan ƙasar nan suka tafka a wani tsarin zuba jari mai suna Crypto Bank Exchange wanda aka sani da CBEX, wanda ya ja hankali a ƙasar nan musamman a kafafen sadarwa. Wannan matsalar ta zo ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar nan suke ci gaba da ƙorafi kan tsadar rayuwa da rashin kuɗi, wanda ya biyo bayan janye tallafin man fetur da karyewar darajar naira. Rahotanni sun ce kuɗin da 'yan ƙasar nan suka yi asara a tsarin na CBEX sun haura naira tiriliyan 1. A wani labarin kuma, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan wato NDLEA ta sanar da kama miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi da kuɗinsu ya haura naira biliyan 1. Hukumar ta ce ta yi kamen ne a jihohin Lagos da Kano da kuma jihar Jigawa, kuma cikin mutanen da aka kama har da wasu mata 'yan ƙasan waje guda uku. Matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan ta zama ruwan dare, inda masharhanta ke cewa iyaye da al'umma baki ɗaya su haɗa kai wajen yaƙar matsalar. A nan kuma, kwalejin fasaha ta jihar Adamawa da ke arewacin ƙasar nan ta rufe makarantar tsawon mako guda sakamakon zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar. Bayanai sun ce zanga-zangar ta ɓarke ne sakamakon rashin ruwa da lantarki da ɗaliban makarantar Adamawa State Polytechnic Yola suke fama da shi. Hukumar makarantar ta ce ta rufe makarantar tsawon mako guda tun daga ranar Litinin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen kare rayuka da dukiyar al'ummar ƙasar nan, lamarin da ya sanya masu aikata laifi ke kai farmaki tare da hallaka al'umma. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a matsayin martani kan rahoton kai hare-hare a jihar Zamfara inda aka hallaka mutane kimanin 20. A tattaunawarsa da manema labarai, shugaban ƙungiyar Amnesty International a ƙasar nan Isa Sanusi ya yi zargin cewa akwai naƙasu a dabarun da ƙasar nan ke amfani da su wajen yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kuma yi zargin cewa a yanzu 'yan siyasar ƙasar nan sun fi maida hankali ne wajen tunkarar zaɓen shekarar 2027 maimakon kare rayukan al'umma. Ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta fifita kyautata rayuwar mutane a maimakon siyasa. Da ƙetare, manyan limaman cocin Katolika da ke ganawa a fadar Vatican sun ayyana Laraba makon gobe a matsayin ranar soma shirin zaɓen magajin Fafaroma Francis. Manyan limaman 135 ne suka cancanci su yi zaɓen, inda za su kasance cikin cocin Sistine ba tare da sanin duk abin da ke faruwa a duniya ba. Limaman da suka zaɓi Marigayi Francis sun shafe tsawon kwanaki 2 suna kaɗa ƙuri'a, amma wasu na ganin zaɓen na wannan karon zai iya ɗaukan dogon lokaci, kasancewar galibi manyan limaman da Francis ne ya naɗa su sun fito ne daga ƙasashe masu tasowa, sannan kuma ba su san juna sosai ba. Ka ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu. Bisalam.